Rayuwa, rayuwa, rayuwa. A yau lamarin duniya yana ban mamaki, hasada ta zamto wai kamar sukuwar doki. Ɗan uwana, wasu na can suna ta hasada kanka don su ga ka faɗa tauki. Kaddara dan a ƙarshe rayuwarka kai ta addu'a ka zamto mutumin kirki, a ƙarshe rayuwarka za ta yi shauƙi. Ɗan uwa, ka mai da rayuwa ba komai ba. Ɗan uwa, a tashi mu muka masana'a, rayuwa ta zo ƙarshe, hasada ta zo kamar sukuwar doki. Wasu na can su suna ta mana hasada don su gama mun faɗa tafke a ruwa. Ɗan uwa, kai ta buri rayuwarka ka zama to mutumin kirki, tabbata a ƙarshen rayuwarka za ta yi shauƙi. Ɗan uwa, rayuwa ta zo ƙarshe, tabbata za ka yi shauƙi rayuwarka. Kar ku yarda rayuwar duniya da ta ruɗe mu, ƙara mu mai ta kirki rayuwar mu, kar mu ɓata tsarin mu. An ce mu ne na kirkin, kar mu ɓata tsarin mu. Ai ya kamata 'yan uwa dukkan ku kuma ku gane ana ta wa'azi cikin garuruwa, shugabanni sun iso su kama. An bar al'umma suke shan wahala kan harka, daga baya sai a zo a ce an ƙi mu a taimake mu. 'Yan uwa ana.